Uwanmu 'yan kasuwa, ya kamata mu sa tausayi a ranmu. Ihtikar, a ɓoye abu, wannan abu ba ƙaramin zunubi ba ne a wajen Allah. Domin takura wa ɗan uwa musulmi ne. Shi kuma takura wa ɗan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa. Akwai inda ya ce al-mutahiru khati. Shi fa mai yin ihtikar, mai ɓoye abu sai ya yi tsada ya fitar, kuskure ne ba yake yi. Akwai ma ruwa da ce al-mutahiru mal'un. Shi fa wanda yake ɓoye abu fa sai ya yi tsada ya fitar fa tsinanne ne. Aka yi magana a kai. Kuma ɓoye abun nan ba dole sai abinci ba, duk abun amfani idan za ka ɓoye, a ta takalmin sakawa wanda musulmi ko mu'mini ko mutum zai yi amfani da shi, ka ɓoye sai ya yi tsada ka fitar, to ka yi ihtikar. Ka yi ihtikar. Kuma tun zamanin annabawan da suka gabata babu inda aka ce ihtikar ana son sa. Saboda haka ya kamata mu kalli wannan abu. Kar mu ce za mu tsaranta abu ko me za mu samu, albarkar sai ta ake nema. Idan ka samu kaɗan ya zama mai albarka, sai ka ga albarkar ta bi. Amma idan ka samu mai yawa ba shi da albarka, to wannan abu kuma shi ba za ka ga kuma ya koma a inda rashin albarka take koma. Muna fata kamar yadda muka ga farkon wannan azumi lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Dukkan alkhairan da ake samu a wannan wata, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su dace da shi. Allah ya ƴantar da mu daga wuta. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke ƴantattu daga wuta a cikin wannan wata. Allah kuma ya ba mu ƙarfin gwiwa da lafiya da imani da yaƙini da mu yi ibadar yadda Allah yake so mu yi ta. Allah ya kankare mana dukkanin zunubanmu da kurakuranmu da laifukanmu, dukkanin waɗansu abubuwa da suke shigowa su ɓata azumi, Allah ya nisantar da su daga wajenmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa da yawa akwai mai azumin da babu komai a azuminsa sai kawai kishirwa. Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa za. Babu wani mai azumi da yawa akwai mai azumin da babu da ya samu a azuminsa sai kawai kishirwar da ya yi. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sa. Akwai kuma da yawa wani mai tsayuwar daren da babu abin da zai samu a tsayuwar daren nasa sai kawai ya kwana bai bacci ba. Saboda haka aikin ya tafi a banza. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga wannan abubuwan wanda duk bai bar su ba, Allah baya buƙatar azumin sa. Wanda duk bai bar kaula zuwa faɗa kan gidan ƙarya ba da aiki da shi, bai bar jahilci ba, to Allah baya da buƙatar ya ce ya yi bai ci abinci ba, da ma ya nemi ruwa ya sha kayansa. Saboda haka dole sai mu kiyaye harsunan mu. Azumi da ake nufi ba yana nufin iyakacin kawai baki da al'aura kadai ake so a kame ba. Kamar yadda za ka kame bakinka daga cin abinci, haka ake so ka kame bakinka daga giba, yi da wani, annabimanci, gulma, ƙarya, zancen batsa, zancen maganganun da ba za su amfani ka a rayuwarka ta duniya ba da rayuwarka ta lahira ba. Rantsa-rantsa ga ɗan kasuwa ya ta cewa billahi lazi kuɗinsa kaza kuma alhali ba hakan ba, yana azumi kuma a bakinsa. Wani ma sai ya ce ka gani azumi ne a bakina ba, to billahi lazi kuma amma ba gaskiya yake ba. Wannan to kaga ai kaga wannan ana wasa da azumi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a kula da shi. Haka nan zantukan da ba za su amfane ka a rayuwarka ta duniya a lahirarka ba. Kai ne zama bakin titi, kai ne gulmar mutane, kai ne zancen siyasa, kai ne musu, kai ne gardama, kai ne zancen ƙwallo, kai ne zancen ƴan fim, kai ne zancen ƴan ga alƙur'ani kuma zancen Allah ka gane. Wani za ka ga yayi ba abu da yake yi sai a dubawa a WhatsApp, ya duba wannan ya shiga a WhatsApp, tana nan tana mai da shi bawanta. Saboda da ka buɗe peji ka duba, to su ɗan WhatsApp ɗin da masu wannan abu za su gano cewa to kana da sha'awar irin wannan pejin. Saboda haka kana gamawa sai a nuna ma wani makamancinsa, kana gama wannan sai ka ga wani makamancinsa ya tafi. Haka za ka yi ka ɓata lokacin ka. Haka in ka je YouTube da ka buɗe guda ɗaya, da ka buɗe shafin ƙwallo, ka kalli wannan ƙwallon kana gamawa, kana gamawa za a nuna maka wani wanda shi ma za ka ce bari na leƙa. Kuma ga Alƙur'ani shi kuma an ƙyale shi, an ajiye shi.
Saboda haka dole ya kamata mu kula da wannan abubuwa. Ya kamata a ce lokacin mu lura da tsadarsa, mu kalli yadda yake, mu ganimanci waɗannan lokuta ne don mu samu alkhairan da ake samu a cikinsa. Allah ya datar da mu. To, kamar yadda aka sani dama dai yau ranar buɗewa abubuwa da yawa suka faru wanda ba a samun damar yin darasi, amma duk da haka za mu taɓa. A kamar yadda aka sani muna cikin suratu Yusuf. Suratu Yusuf alaihi salam, kamar yadda aka sani mun faru suratu Yusuf tun daga mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi. Ya yi mafarki ce na ga wata 11, a daga tauraro 11, kuma na ga rana da wata duk sun faɗi sun yi musu sujada. Amma mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam sai ce to ɗana, ka ga wannan mafarkin naka, kar ka ba da shi labarin sa ga 'yan uwanka, saboda lalle hakika za su maka kaidi, kurewar kaidi, dan shaidan ba zai bari su tsaya haka ba, domin shi maki ne ga mutane. Yace amma a haka na hanga maka cewa Allah zai zaɓe ka, zai sanar da kai wasu abubuwa ne daga fasarar mafarkai da kuma ayyuka na aikin alkhairi, zai datar da kai zuwa ga annabta da manzanci, zai cika ni'imarsa a gare ka, zai cika ni'imar nan tasa da ya kamar yadda ya ma iyalin Yakuba, da iyalin Yakuba da ka fito daga ciki, kamar yadda ya cika ta zuwa ga mahaifanka da suka gabace ka, shine Ishaq da Ibrahim, domin Ubangiji ka masani ne kuma gwani ne mai hikima. To Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan labarin cewa haka za a yi. To daga nan sai Allah ya ce to Allah ba ya nuna mana akwai ayoyi musamman ga masu tambaya cikin sha'anin Yusuf da ‘yan uwansa. Inda magana ta fara suka ce to mun lura da Yusuf da ɗan uwansa su babanmu ya fi so fiye da mu. Ga mu ne jama'a haɗin kanmu ɗaya. Mun samu haɗin kai, mun haɗa kanmu a waje ɗaya, amma baba ya fi son su, su ne ƙanana, mu kuma baya son. Lalle babanmu wannan abu da ya yi bai dace. To yanzu tun da mijin ake ya za a yi da Yusuf, shi aka fi so, aka ce a kashe shi. Ko ko a jefa shi a wani waje can mai nisa inda zai zama baban baya ganin sa, fuskarsa in ya hanga ku kadai kawai zai yi. Yakhlu lakum wajhu abikum. Ku kuma wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku zama mutane na gari. Baban ya riƙa jin daɗin ku, kar ku zama yan tawaye. Wani mai faɗa a cikin sai ce a'a, kan dai a kashe shi. Ku ne ku je ku samu wata rijiyar kwakwar ku je kashi. Wataƙila waɗansu matafiya za su tsince shi. In dai za ku yi, to ku yi wannan ma kaɗai ya isa ba sai an kashe shi ba. To, ya za a yi mu samu karɓarsa wajen baba? Aka zama aka yi gudu aka zo wajen mahaifi. Baba, shin kun yasa ba za ka amince da mu da Yusuf ba? Mu ba za mu kiyaye shi ba. Saboda haka ka ba mu shi mu je a yi wasa da shi, ka za mu riƙa mara nasiha, za mu kiyaye shi, shi ma ya ɗan yi irin yadda yara suke yi. Amma ka bar shi kullum yana tare da kai. Ko dai ka ba mu labari, ka ba mu shi kawai mu tafi. Za mu kula da shi ƙwarai da gaske. To, baban su ya ce to, ni dai gaskiya ina jin tsoron kar ku tafi da shi. Kura ta cinye shi. Ina ganin kar a je da shi tafiyar nan a samu kuskure kura ta zo ta cinye shi. Ko kuma kuna can kuna hidimar ku kun raukana da gare shi. Ka ce a baba, me in kura ta cinye shi bayan yadda muke da ƙarfin nan ga mu da jama'an nan, ai kuma mun taɓe kenan. Ha, kuma ai Allah wani kenan a ce a gaban kura ta zo ta cinye kanin mu, ai wannan ba zai yi ba. To aka ce to shi kenan. A ƙarshe yana annabi su Allah ya kaddara cewa annabi Yakubu ya ba su shi aka tafi da shi. Da aka tafi da shi sai suka haɗu suka ce to za a jefa shi a rijiya. Dama an yi wannan mitin. Allah ya ce ya yi wahayi zuwa gare shi. Muka ce za ka ba su wannan labari a lokacin ba su sani ba. Sai aka dawo wa baba da riga da jini. Suka ce baba mun tafi muna ta wasa muna tsere muna riganganto muna wasan mu. Muka bar Yusuf ya kula mana da kayan mu. Kuran nan da ba ka so ta cinye shi ko sai ta cinye shi. Fa aka rabu inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina fa aka rabu. Suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna Sadiqin, amma mun san ba za ka yi imani da maganar da muke gaya maka ba ko da gaskiya muka faɗa. Shi ke ne ce to na fahimci bayani. Ko da gaskiya muka faɗa ba ba yadda za ka yi ba. Ballantana ne. Da sauran da sadiqin. Suka zo da jini a cikin rigar ba. Amma jinin shi ma ba na gaskiya ba. To, shi ne annabi a har kuka ka zo, su ana ta kuka riri da ba ta da aka matso gida suka ce to mun fa kusa isa gida ba. Eh, to ya za a ce ai sai aka kama kuka. Wa ja'u abahu isha an yabku. Shi ke kuma suka zo da wannan wajen wala ba su yi gidan min kali. Baban da ya ce to ba saboda da kuma su an ba asabun jamil wallahu musta'anu ala ma tasifun. To wannan sayyaratu ɗin nan kuma da su ma suka ce yadda kuma babu sayyaratu in kuntum fa'ilin, sai kuma waɗannan matafiya suka tsinci Yusuf. Bayan an tsince suka ce wannan yaron mu ne, suka sayar da shi, aka yi da Annabi Yusuf Masar. Yanzu an taho da shi Masar, ya zo wannan gidan wannan Al-Aziz din. Imra'atul Aziz kuma nan wajen Annabi Yusuf alaihi salam ya haɗu da ibtila'i kala-kala a rayuwarsa. Marahil ne na ɗaukaka tunda Allah ya halicce shi, tunda ya yi wannan mafarki da ya tashi, Allah ya nuna ma babansa cewa zai zama wani abu gagarumi a wani yanki na masarautar Masar, can ƙasar Masar. Su kuma suna nan wajen cikin Sham ne, yankin Sham. Amma ga abin da Allah ya ce musu. Amma marhalar farko, jefa shi a cikin rijiya. Zango na farko kenan. Zango na biyu, ya fito daga cikin rijiya yana murna, amma wanda suka tsince sai suka ce bawan su. Kamar yadda nake gaya mana, ɗa a cikin rijiya ya fi bawa a waje. Ɗa wanda yake da ‘yancinsa cikakke yana cikin rijiya, to ya fi bawan da yake yawo a waje ‘yanci. Sannan bawan da ake yawo da shi kasuwa kasuwa, in aka ce za a saye shi a ajiye shi a gida, ya samu gata. Dan haka sai aka ce wa Annabi Yusuf bari a saye shi. Sai wannan mutumi a Masar sai ya saye shi, Al-Aziz, sai ya kawo shi gida. Maimakon wannan abin ya zama hutu ga Yusuf, sai matar gidan ta ce tana neman sa. Annabin Allah. Ai magana ta yi nisa, har ta buɗe ƙofofi, ta ce to bismillah ga ni ga ka. Ce a Allah annabi rabbi ya asaka masfahi da kula da mutane. Allah ya gaya mana ce ta himmatu da shi da niyyar alfasha, ya himmatu da ita da niyyar zai dake ta, kamar da duk mun yi magana da sun bara. A haka da ba dan ya ga hujja daga Ubangiji ba, wanda shi ma mun yi maganganu da yawa a darasin mu na bara, wanda bai tashi zai zama kamar a sabon karatu ne za a kara. Haka ne Allah ya ce muka tafi da alfasha daga wajensa da dukkan mummuna, amma a ƙarshe sai ta bi ya ruga da gudu ta bi shi. Da ta bi shi ta yaga masa riga ta baya. An zo wajen wannan guje-guje sai aka haɗu da mai gidan. Da ta bi shi baki sai ta ce me sakamakon wanda yake nufin iyalinka da mummunan abu in ba a sa shi a kurkuku ba, ko azaba mai raɗaɗi? Annabi Yusuf bai kasa akwai bai ce a iya rawa da biya nafsi. Ita ce wata ne mai da kanta. Wani mai ita, wani mai shaida ya shaida, ya ce a kwatanta a gani, idan an ga rigarsa ta yage ta gaba, to ita ce da gaskiya, shi ne ba shi da gaskiya. Idan an ga rigar ta yage ta baya, to shi ne da gaskiya, ita ce ba ta da gaskiya. Da aka duba sai aka ga rigar ta yage ta baya. To nan daga nan wajen ce to wannan kai ku ne, dama kai ku mai girma ne ga maza, amma kai kuma Yusuf ka kau da kai daga barin wannan abun. Ke kuma a matar shi wannan Zaliha aka ce sunanta kenan, ya ce ke kuma ki nemi tuba da istighfari a wajen ubangijinki, innaki kunti minal khati'ina, ke kin kasance daga cikin mutane masu kuskure. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce minal khati'ina, innaki kunti minal khati'ina, ba minal khati'at ba. Saboda haka sai aka yi taklif ga maza, Iya matan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi aw kitabihi wa kanat min al-qanitin, ba min al-qanitat ba. Haka wannan yana ɗaya daga ciki. To wa abin da yake nufi a innaki kunti min al-khati'in, wato min al-qaumi al-khati'in. Al-Qur'ani ya gaya mana haka a cikin suratul Naml: wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat, sai ce min qaumin kafirin, min qaumin. Saboda haka wannan qaumin shi ake ɗaukowa a sa a takdirin sa, amma saboda fasaha da iya magana ta Alqur'ani malam, kaga shi kenan sai aka saka ta a ciki, innaki kunti min al-khati'in. To wannan shine abin da ya faru a darasin mu na bara. Bana za mu tashi a inda Allah yake cewa wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Na'am. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. وقال نسوة في المدينة, sai mata, waɗansu mata daga cikin gari wanda suke cikin wannan garin nasu, sai suka riƙa faɗa suna cewa imra'atul azizi, matar wannan mutumi, babban mutum wanda aka ce kamar shine sarkin bai, yana ɗaya daga cikin waziran fir'aunan Misran wannan lokacin, kuma yana gaba ɗan gaba gaba a ciki. Sai suka cewa a yanzu wannan mata, matar wannan mutum, babban mutum, ita ma babbar mace, mace kamar wance, a ce turawidu fataha an nafsihi, tana neman yaron da yake gabanta, an nafsihi, ga kansa, tana neman sa da alfasha. Inna lanaraha fi dalalin mubin. Lalle hakika mu kam wallahi muna ganin ta tana cikin bata mabayyani. Ya za a ce mace, ina iffa din, ina kame kai, ina ajin, ina maganganun da ake wani a ce kamar mace kamar ta ta nemi yaron da yake gabanta? A wani abu ba zai yi ba. Alhassan ya karanta shi da wa qala nuswatu maimakon niswatu, amma dai shafiya ce. Wa qala niswatu fil Madinati imra'atu aziz turawidu fataha an nafsi. Suka ce a yanzu wannan mata ce za ta yi nemo ɗanta, ba na kamar ɗanta ne, yaron da yake gabanta. Inna lanaraha fi dalalin mubin. Lalle hakika muna ganin ta tana cikin bata mabayyani. Na'am.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. وقالت اخرج يا. وقالت اخرج. Shine haka dama da Ibn Kathir da Ibn Amir da Kisa'i da Nafi su suke cewa wa qala tukhruj, wa qala tukhruj alayhi. Yayin da sauran qura idan zai zama Abu Amr da Hamza Zayyat da Asim su suke cewa wa qala tukhruj, wa qala tukhruj alayhi. Ina ga za ku ga ku haka yasa ko wa qala tukhruj alayhi. Nafi, Ibn Amir, al-Kisa'i da Ibn Kathir su suke cewa wa qala tu suke cewa, su kuma sauran suke wa qala ti, haka suke cewa. A to shine yake cewa a falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan Wa qalat ukhruj alayhim falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. A wannan aya Allah yana ce mana falamma sami'at bi makrihinna, yayin da ta ji labarin makircinsu, saboda wannan gulman makin sai aka yi su a gari. Kasan mata ɗana gidan biki da aje kai kun ji wani abu mamaki kuwa, ai wance wai wani yaro ne a gabanta, su su san shi ba. Shi yasa sai ita wannan matar Al'aziz din ta ce bari a ba dai muna wannan ba, bari zan nuna musu shi, wasu kuma za su yi. To shi yasa sai ta ji makircin yayi yawa, ta ce to wannan abun ya kamata mu kawo ƙarshen gulman nan, gulman makin sun yawa, bari ku ga yadda za a yi. Balan ma sai ya fi mafi hinda da ta ji labarin wannan makircin nasu, arsalat ilayhinna, sai ta aika zuwa gare su tana gayyatar su. Wa atadat lahunna muttaka'an, ta tanadar musu abun kishin gida. Sannan sai wa atadat lahunna muttaka'an wa atat kullu wahidatin minhunna sikina, ta ba wa kowace ɗaya daga cikin su wuƙa wacce za ta yanka wani abu kamar lemo, ba kubewa ba kamar yadda ake faɗa a tatsuniya, yauwa kamar lemo. Wa qalat, ta ce musu, wa qalat tukhruj alayhi, fito Yusuf wajen su ka bi ka wuce kawai. Kawai abin da ce musu kenan. Falamma ra'aynahu, yayin da suka gan shi, akbarnahu, hakika sun girmama shi. Wa qatana aydiyahunna, kuma sun kidime, sun yi losing control, har sun yanke hannuwansu. Wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Hasha haka mafi yawan qurra'u suke karanta shi, amma Abu Amr al-Basri ya karanta shi da hasha, shi ne yake cewa ma'an waslan hasha, shi ne wada'aban li hafsihim fa habbib wa khatib ya'siluna shamardala. Duk da wannan kuma yana son wani duhu ne a kake, amma yake cewa wai a ma'an waslan ha ma'an waslu hasha hajja, ha'un ne hajja, to na ha'un ai Abu Amr ne a lissafi da muka sani. Saboda haka haka Abu Amr al-Basri yake karanta hasha, sai ce wa qulna hasha lillahi, amma fa in zai yi waslu, in zai waku baya wannan akai. Amma yayin da waɗanda suka yi hasbinsa, to ko waku za su yi ko waslu za su yi, to su kuma suna yana nan a shafaffensa, dan saboda wannan kuma zai a yadda ake a ɗakin sa kenan. Saboda haka haka yake yi hasha lillahi ma haza bashara, haka ya karanta shi da shi. An karanta shi a wata ƙira'a da aka rubuta daga Al-Hasan, yana cewa wa qulna hash lillahi da dauri sukuni shi ne, wa qulna hash lillahi ma haza bashara. Akwai wata ƙira'a da aka ce wa qulna hasha Allah ma haza bashara, akwai hashal ilaha ma haza bashara. Duk wannan duka ana karanta shi da shi, amma dai sahiha hasha lillahi da hasha lillahi haka ake karanta su. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne. In haza, wannan ba wani ba ne illa malakun karim, sai mala'ika, ko a mala'ikun ma karimun ne, babba ne sosai, tangame ma mala'ika ne, ba haka yake ba dan ba na kasa kasa ba ne. To wannan abin da ya faru kenan. Falamma wannan aya, falamma sami'at bi makrihinna, ta ji labarin makircin su, arsalat ilayhinna, sai ta aika zuwa gare su. Wasu suka ce wai ai waɗannan mutanen da aka aiko manyan matan manyan gari ne waɗanda suke a iya class ɗinta, saboda matar waziri ne daga cikin waziran sarki, matar sarkin bai ne, matar Azizu Misr ce. To sai ta kira irin matan ire-iren waɗannan matan ne ta kira mu, su ne suka haɗu a wajen. Ta kawo musu abinci, ta kawo musu abinci shimfiɗa. Arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an. Muttaka'an haka duka kuma suka karanta shi, amma akwai waɗansu wasu kirawoyi shagogi waɗanda su suka karanta shi da wani abu daban. Kamar akwai wani kira'a da aka yi wanda aka ce an karanta ta da mutka'an, Akwai mutaka'an, akwai mutkan. To ya ce wa atat kullu wahidatin wa atat lahunna mutkan. To wannan mutku din shi kuma wani abun sha ne wanda yake kama da lemun bawo. Shi yasa sai aka ce to wannan kira'a duk da shaziya ce, amma mutanen Masar suna cewa ukruj lemu, suna ce masa mutku. Saboda haka falan ma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna mutkan wa atat kullu wahidatin minhunna sikinan. Ta bayan an ci abinci ta kawo wa kowa, ta tanadar masa mutkan, lemun bawo, ta bashi wuka ta ce ta yanka. Sannan daidai ana yankan wukar sai ta ce wa Yusuf, ukhruj alayhinna, fito wajen a gani. Ba dai makirci ba ne, ita ma sai bari ta rama su. Sai ku Annabi Yusuf ya zo wucewa. Wannan abun yana ɗaya daga cikin irin matsayi da martaba da Allah Ubangiji ya ba wa Annabi Yusuf. Hakika annabi dan annabi jikan annabi mursali, da an tambaye maza Allah ce waye babba, ya ce babba kuke nema, ce to Yusuf. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yusuf shine babba dan babba jikan babba. Yusuf dan Yaqub, Yaqub annabi ne mursali, Yusuf annabi ne mursali, babansa Yaqub annabi ne mursali, baban Yaqub Ishaq annabi ne mursali, baban Ishaq Annabi Ibrahim annabi ne mursali, shine ba Khalilur Rahman, Khalilullah. Aka kira shi aka ce ya zo ya wuce ta gaban mata don su gan shi. Wannan yana nuna cewa kowa zai iya fuskantar ibtila'i a rayuwa, amma wannan abu ba zai rage darajar mai daraja ba. Wannan haka yake, shine abin da ake cewa duk kusa wa wada ba gajiyawa ba ne, kana ita kusa sai ka tashi tsayin ka. To wannan haka yake. Annabi Yusuf ya zo wucewa ta wajen su, falamma ra'aynahu, yayin da suka gan shi, akbarnahu, sun girmama shi. Wannan mafi yawan qurra'u haka suka karanta. Mafi yawan malaman tafsir abin da suka ce sun girmama shi. Amma yayin da wasu suka ce wai akbarna, nan take sai haila ta zubo musu saboda tsabar sha'awa. Suka ce to saboda me aka kawo ha'un din? Suka ce ha'un din lissafti ne, wato don a shiru ne, ko an kawo ta ne kawai don ta cika magana, amma akbarna ne sai da har haila ta zo musu. Amma abin da malamai mafi yawa yawa na tafsir suka tafi shi, suka ce sun girmama shi, sun ce kai lalle wannan mutum ba ko kuna hasha lillahi, sarki ya tabbata ga Allah, amma hadha bashara, wannan ba mutum ba ne. In hadha, wannan ba wani ba ne, illa malaku, sai mala'ika, karimu, kuma a cikin mala'ikun ma babba. Annabi.